KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
Bismillah ko. Bismillah. An haɗi ya yi salati ko? A yi salati za mu fara. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم. تلك الدار ko? Shine ainihin ga nan. Sai an juya nan baya ko? To. Walƙaki to na gane shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To bayan an yi magana game da abin da ya shahi Ƙarunu, abin da ya faru gare shi, shina cikin jama'a Annabi Musa, kuma ya yi imani da Annabi Musa farkon da farko. Daga baya sai ya zan ya hita cikin jama'a Annabi Musa. To Allah ya ba shi dukiya mai yawa. To abin da an maƙasudi ga dukiya, in Allah ya baka ita, wal maqsudu min al mali al wuslatu ila daril akhirah. Mutum shi abin da zai kai shi gidan lahira da ita, shi godiya ga Allah da ita. To sai shi yayi alfahari da ita, suka yi ta mai wa'azi cewa ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, kada ka mance rabon da Allah ya ma na duniya, ka samu lahira da shi. Ka kyautata, ka yi godiya, ka yi ɗa'a, ka yi sadaka kamar yadda Allah ya kyautata ma da yi ma ni'ima. Kada ka yi nuhin ɓanna da zalunci da saɓon Allah. To sai ya yi haka. To sai aka gwada muna ƙarshe ne shi Ƙarun. An sun ce Allah ba ya so masu ɓanna, ashe mai hankali bai shigar da kai ne cikin jama'an masu ɓanna. Ya ce a'a, shi an ba shi dukiyan nan ta saboda ilimin da aggarai, ko dai ilimin Taureta, An ce in banda Annabi Musa da Harunu ba wanda ya yi shi sanin Taureta cikin Bani Isra'ila. Wasu malaman tafsiri sun ce a ilmin kimiyya dai na gare shi ma, ilmin na kimiyya ya karɓe shi ga Annabi Musa. Allah ya ce halan bai san duk dukiyar da anka bashi, tare da a ce an ce abin ga alfadari 70 ko ai an sa akwatin ne an ka aza alfadari 70 ka ɗaukar makullayin dukiya ce. 70 na ko 60? To alfadari 60 ko 70 mun ka saba, amma dai ai shi na nan kusa. 60 ya kawo, to shikenan dai. Alfadari 60 ka an sa akwatin ne, an sa makullai alfadari 60, an samu akwatin ne kan ai abin. To Allah ya ce ai shi kahin wannan dukiya da ni bashi, ai na ba wasu kahin shi wanda ya hina shi, an ba wanda bai san haka nan ba, ashe ya sani. Saboda haka ƙarshe ne dai har yayi ya hito wato ran Idi ya to yayi ƙawa da jama'a te dubbai dubbai, an kawa dawakan su ƙawa, an kai mai ƙawa. An ce mutum shi tare da mutum 4,000, ƙawar zinari da azurfa. To abinda annan karatun da an kai baya, an ka ce akwai musulmi jahilai masu raunin imani, in suna kallon mai ƙawar duniya sai su yi gurin su same ta. To an ka ce a barin haka nan, kana gurin ka samu abin da wani ya samu na ni'ima don ka taimaki addini yana da kyau. Ka yi gurin ka samu dukiya don ka taimaki addini yana da kyau. Amma dai ka ce wai don kai ma ka yi kawar duniya, to ko dai in baka samu ka yi hasada wancan. To kun ga dai, mun ga dai wanda shi Ƙarunu ya ƙare ƙarshen ta, bayan su musulmai masu ɗan abin masu rauni imani sun ce da mun samu abin da dai Ƙarunu ya samu. To sai malamai sun ka ce kai can ku halaka ku, ai sakamakon lahira yahi abin da wannan ya samu, ba komi na ba. Sakamakon lahira yahi abin da Ƙarunu ya samu, kai ya mahi duniya da abin da a cikinta. Amma wannan kalima ba a ba kowa ita sai masu hankuri. To sai taho yayi ƙiyayya ta da Annabi Musa ta kai yayi mai ƙazaf. Annabi Musa na wa'azi ran Idi yana cewa wanda ya kaza mu yi mai kaza, wanda ya zina in bai aure ba za mu yi mai bulala, wanda ya shi na da ya karatu in ya yi aure za mu je shi. Ya ta ya ce har da kai. Ƙaruna ya ce ma Annabi Musa har da kai, ya ce har da ni, ai shari'a Allah kowa tana hawa. Sai ya ce ashe ya shirya da wata karuwa, ya ba ta dinari 1000 ta wa Annabi Musa ƙazafi. Shi ko Annabi Musa ya dan mata da Allah wana shada habilla, ya ce ki fa saboda Allah ki faɗi abin da an magana gaskiya. Ta ce wallahi dinari 1000 yabban ni ma ƙazafi in ce abin. Sannan yayi hushi shi Annabi Musa ya surmuya ya faɗi ya sajada ga Allah, ya kai ƙara ta, ya ce Allah ina kai ƙarar waɗannan bayi naka. An ka aiko mai an ka ce kai shikenan ai an baka ƙasa, duk abin da aka son ƙasa ta yi ma, Allah ya ce na hore ma. To shi na ya ce ƙasa ta kan mu, ya ce to duk mai son abin gane hijaye. Sai mutum biyu ɗaya sun kai zaman su tare da shi Ƙarunu, kamar yadda muka yi bayani. Ya ce ƙasa kan musu, ta kan musu zuwa gwiwa, yana cewa ka agaje ne, ya ce kan musu, ta kawo tsakiya. Ya ce suna ta fi agaje, ya ce kan musu, sai ta haɗe su. To ƙarshe ne hina ina, hina nan hina taya cikin ƙasa shi Ƙarunu. Ina halin Bani Isra'ila sun ka ce a da shiga da dukiya ta shi Annabi Musa. Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce a nutsar da dukiya ta ƙasa kamar yadda aka nuce shi. Wa hasamna bihi wa bidarihi al-arda. Allah ya ce mun ka nuce shi da shi da gida ne da dukiya ta duk an ka nuce ta. To magana ta ƙare, sun ce wai don shiga da dukiya ta. To shi na wannan aya ta yi munasaba ta ce tilka darul akhirah, wancanan ka gidan lahira ai aljannatu. Allah ya ce aljanna naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan. Muna sanya aljanna ga waɗanda ba su nihin ɗaukaka fil ardi cikin ƙasa, rinjaya da zalunci, kamar yadda Ƙarunu yayi, Fir'aunu kai bil bagai, wato mutum yayi uluwa yayi girman kai saboda Allah ya bashi mulki, har yayi da abin girman kai ne ya kai shi ga kafirci.
To ƙarshen ta ya kaskanta kuma ya samu azabar lahira madawwamiya. To in musulmi na shi ma ya ɗauki wannan sifa ta girman kai, Allah ya alƙawalin duk wanda ya girman kai sai ya walakanta kayan shi bar duniya. Hikima haka nan, in kana musulmi kai girman kai kayan ka bar duniya ka gane ba kowa hake ba. Ana dibin masu mulki masu girman kai, ana dibin masu dukiya masu girman kai, kayan su rasu ana jin su sai kaga sun zan awa mabarata, sai sun yi roƙo. To ai hikima ta ga Allah, in Allah na son mutum kenan sai ya komo ce kai yanzu abin ya canza, yanzu ba komi nake ba, sai kai shi ƙasa da kai ne. To dama girman kai sifa Allah ta, wanda ya ɗauke ta ƙasa yi. To Allah ya ce wanda wannan gidan lahira muna sanya ta ga waɗanda ba su nuhin uluwa, ɗaukaka da rinjaya, bilbagai da zalunci, kama arada fir'aunu, kamar yadda fir'aunu ya nuhin rinjaya da zalunci, wala fasadan, waɗanda ba su nuhin yin ɓanna bi amalil ma'asi ka ƙaruna. Allah ya bashi dukiya shi ko ya nuhin ɓanna. Wal aqibatul mahmudatu lil muttaqina, ƙarshe aqiba wadda aka gode ma tana tabbata lil muttaqina, ga masu tsarewan abin da Allah ya yarda da shi. Al muttaqina masu tsarewan abin da Allah bai yarda da shi ba. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba suna tsarewa, to su adda aqiba. Ga rayuwar mutum duk abin da Allah bai yarda da shi ka tsatsare shi, ka yi tsoron yi ne. Ma la yardahu Allah, komi bayyane yake. Wa min tilkal iradati kama qala alaihi salamu, akwai daga cikin wannan irada la yuriduna uluwan, an turida kai nihin an yakuna shiraku na alika, kai nihin madaukin takalminka ko mu ce tarkon takalminka ko hancin takalminka, idan abdalla ya min shiraki na ali akhika, ko takalminka kai gurin wai shi takalmin dan uwanka, ko shi wani irada la yuriduna uluwan ya shiga. Ko takalminka inda Allah ya ba gode ma Allah, amma ba don kai kuri takalmi na ya hinawa ne, riga ta ta hinawa ne, gida na ya hinawa ne, ba don wannan ba. To Allah ya ce ba don su mun ka aje aljanna masu alfahari nawa yahi na kaza, nawa yahi na kaza. To ashe daga cikin wannan irada akwai mutum shi nuhin ko madaukin takalmi ne ko tarkon takalmi ne idan yahi na dan uwa ne, min shiraki na ali akhihi. Wa min to can inda ya ce lil muttaqina, shi ko wa min al ittiqa'il firaru amma yuzakkiruhu dunya, gudu ga abin da ka tunatar da mutum duniya, ka gudane abin da ka tunatar sheka duniya don ka san lahira kai, don duniya shagaltarsuwa ta kai, kuma duniya maƙiyiya Allah ta, wanda duk ko ka son masoyi sai ya ƙi maƙiyin nan, sai ya ƙi masoyinka. To duniya maƙiyiya Allah ta, Allah bai son ta. Shi yasa ga bayi ne suna shan wahala cikin ta. A yuzkiru abin mutum shi gudu ga abin da ka tuna sai duniya, ko da abin halal naku, walau kana halalan. To wannan kan sai manyan bayan Allah. Kama kala alaihi salam, kamar yadda manzon Allah alaihi salam jin Allah da aminci tabbata gare shi ya ce, fi kirarin ga wani labule, fi kirari satari li Aisha, ta ga wani labule na kariya ga Aisha, wato labulenta a irin abin da aka kariya abin nan na daki. Fihi tamasilu, akwai hotanni ciki, abin nan akwai hotanni gare shi. Sai annabi ya ce ma Aisha mata ta, inzi'ihi, cire shi Aisha, ɗebe shi Aisha, fa innahu yuzakkiruni dunya, in na dibe shi tuna san duniya yake. Manzo Allah ya ce don yana tuna san duniya, ɗebe shi. To ko kaga halal na, to ko da abu halal na dai, to shikenan in yana tuna sheka duniya, to bayan Allah shi yasa waliyan Allah abu ko halal na ba su son su tara shi in yayi yawa. Kamar yadda muka ce jiya, Shehu Usmanu haka nan shi in yayi ganima yaƙi ta halatta, amma ya ce ko ga ido ne bai son ganin ta, ko ga ido in an kawo ku can ku rabe bai so. Fa innahu yuzkiruni dunya. Wa qala, kuma manzon Allah ya ce inna likulli ummatin fitinatan wa fitinatu ummati almal. Yace kowace al'umma tana ta hitina, ni ko fitina al'umma ta dukiya. Rawahu Tirmizi. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya to da kyakkyawan aiki, wallahu shina da khairun abin da ya min ha daga kyakkyawan aikin nan. Wato Allah saboda baiwa te, bayan kana da imani in kai aiki mai kyau, to ba wai gwargwadon aikin ka za a baka ba, aƙalla sai Allah ya linka ma shi 10.
Thawabu amsaliha, shina da ladat a tamkacin abin nan da yi, wato da gwargwado ne da abin nan ne. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya to da mummunan aiki, wala ba a saka mai, ba a saka ma allazina amilu sayyi'ati, wanda sun ka aikata miyagun ayyuka ba a saka musu illa jaza'a, sai sakamakon ma kanu ya amaluna, abin da sun kasance suna aikatawa. Shi yasa marubutan nan namu, mala'ikun da Allah ya samu wakilci, akwai raqibu akwai atidu, kowane raqibu na kowane atidu na. To wanga na hannun dama shi gaba da umarni ga na hannun hauni. In mutum ya yi aikin ƙwarai, na hannun dama sai ya rubuta. In ya yi mummunan aiki, sai shi wannan shi a amiru na hannun dama sai ya ce mai dakata, kaka rubuta aikin da ya ɓatacce, saƙon da ya kaka rubuta, sai an yi sa'a 7 in bai tuba ba ka rubuta laihi guda. An ji waɗa. Amma dai Allah in kai kyakkyawan aiki sai a linka ma shi aƙalla 10, amma zunubi guda za a rubutawa. Sai a ce kuma ba a rubutawa sai an yi sa'a 7 baka tuba sannan a rubuta. Aw illa misla ma kanu ya'maluna, sai kwatamkacin abin da sun kazan suna aikatawa. Innal ladzi farada alaykal qur'ana.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Wannan. To, innal ladzi farada alaykal qur'ana, dahir wannan da ya fallanta ma qur'ani, wato aujaba alayka tilawatahu, wannan da ya wajabta maka karanta qur'ani, don karatun qur'ani ya zan wajibi, an saukar muna shi don ilimi da aiki. Shi yasa an ka saukar da qur'ani, ayi ilimi ayi aiki. To an fallanta karatun qur'ani, Allah ya ce wannan da ya fallanta ma ya wajabta ma kai karatun qur'ani, wa tabligahu, kuma ya wajabta ma ka ida qur'anin nan ga al'ummarka, wal amala bima fihi, kuma ya wajabta ma kai aiki da abin da a cikin qur'ani, a karanta a isai kuma a yi aiki da shi, ya zan wajibi. Allah ya ce laradduka ba'da al-maut aw al-hijrati ila ma'adin. Laradduka mai meshe ka na ba'da al-maut bayan mutuwa, aw al-hijrati ko bayan hijira, ila ma'adin zuwa ga makoma mai girma, zuwa ga makoma mai girma. Don ka'idan na kira na killi hudatin walit taksiri tanwi'i nauta azimi nautan taki, haka Shehu Abdullahi ya ce. Wato duk kaga an kawo na kira to wata ma'ana gare ta, ko a kila wuhuda waja a rajulun min ahli madinati, mutum guda, ko takasiri inna lana la ajran, muna da babban jinga mai yawa, ko tanwi'i ko ta'azimi kamar nan kenan. Fazanu bi harbin min Allah, wato zan san Allah ya sanar da babban hada, babban yaki tsakani ne da wanda kai irin ribaca an hadi. To da duk aka kawo wani kira dai tana da ma'ana. Yace ma'adin wa huwa al-maqamul mahmud, kaga babban makomata. Ai wato yan ce lahira Allah ya mai alƙawari zai tsaye shi maqamul mahmud, matsayi wanda aka gode ma, kowa na gode ma wannan matsayi, wanda bai ba kowa shi ba. Allazi wa'adaka an yab'asaka fihi, wanda ya ma alwashi ya ma alƙawarin zai tashe ka ciki. Aw makkata, koko ana nihin makka, ko huwal maqamu aw makkatu ko makka, saboda kuma an ce wasu masu tafsiri sun ce makka aka nihi Allah zai mai sai li'anna fataha makka, don da zai tahiya to za a ji dai li'anna fataha makkata, don cin makka kana lahu sha'anun, babban al'amari ya kasance gare shi, don da cin makka daga nan na sai musulunci ya fara watsuwa, an ka fara idan shi yasa aka ce mai ma'adin, babban babban makoma. Shi an ce kana lahu sha'anun wa qad ruwiya, an rawaito annal ayata ko ya shi wani wuri. To daga cin maka da ya komi na addini ya watsu, shi yasa aka ce mai ma'adin. To an yi ruwaya anna na ga annal ayata, aya ga nazalat ta sauka fi muhajarihi, ko ga wurin da ya hijira hina balagal jufata, ko ga hijirar da yayi shina ya ɗauka lokacin da ya kai Juhfa, wani wuri da aka ce ma Juhfa, ya hijira daga Makka zai na Madina sallallahu alaihi wasallama.
To ka san barin inda an uwayen mutum suke. Wa'adahu, Allah ya mai alƙawali, bi raddihi, da mai sai, ila maulidihi, zuwa ga inda aka haifai. An ce Makka aka nihi, zai je Makka, zai komo. Wa maulidi, wurin aba'ihi, mahaihi ne. Wa hiya takidul liqawli, ya zan takidi, wal aqibatu lil muttaqin. Kaga aqiba dai ta daga waɗanda sun ka tsare abin Allah bai yarda da shi ba, ya zan takidi gare ta kenan. To wasu sun ce a'a, ila ma'adin al-maqamul Mahmud, wanda kowa na gode ma wurin nan, abin nan wanda Allah bai ba kowa ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qur rabbi alamu man ja'a bil hudaya, ko kul ka ce rabbi, Ubangiji na, alamu, shi an masanin, man ja'a, wanda ya to, bil huda, da shiriya. Kaga haka suka ba da jawabi. Ya san shi adda shiriya, amma ya ce ka ce Allah shi ya san wanda ya to da shiriya. Allah ya ce mai haka zaka ce musu. Wa ma yastahiqu minan nasari, da abin da ya cancanta na samun nasara, taimakon Allah, wasu wabi da sakamakon lada. Wa man huwa fi dhalalin mubin, kuma Ubangiji shi ya san wanda a cikin bata mubinin bayananne. Ya san shi a bisa shiriya, amma dai in kana magana da wanda kake son ka jayo, lallashi ne kai. Mutum ko bisa kahirci yake, ko kalimar kahirci yayi, lallashi ne akai. Kila bai ko santa ba, shina musulmi ya rida, to a lallasai ba faɗa aka taso mai da shi. To ai mai magana mai kyau a shigo. To kaga Ubangiji shi ya san wanda a shirye, kuma shi ya san wanda a cikin bata. Kaga bai ce ni a cikin bisa bata, ku a bisa shirya ba. Haka Allah ya koya mai yadda zai magana. Kuma ya san abin da ya cancanta min al-izlali, shi wanda a cikin bata, abin da ya cancanta na wala kaskantawa, wal azabi, da azaba. Wa ma kunta tarju an yulqa.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wa ma kunta, baka zan tarju, kana dan maha, an yulqa ilaikal kitabu, wato a kawo ma littahi ba, a jeho ma shi, a kawo ma shi, li annaka nashi'un baina kuffarin, don kai manzo sallallahu alaihi wasallam ka tsatsa ta, ka tashi tsakanin kafirai waɗanda yake la yaqra'una, kuma waɗannan mutane da ka tashi cikin su ba su karatu. To kai ko baka yi karatu ba. Wa ulqiya, an ka jeho littafin nan, ilaihi, gare ka, an kawo ma wannan littafi alai wala yustab'adu ko to an yaruddaka, Allah ya meshe ka, ila ma'adin, zuwa ga babban makoman nan, wala yastabidu, bai nisanta, illa sai dai lakin alqa ilayka, Allah ya kawo ma littafin nan rahmatan, saboda rahama, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takunanna, kaka zama, zahiran, mai taimako, mu'ina lil kafirina, mai taimako ga kafirai. Mun yi irin wannan aya baya, har Shehu Abdullahi ya kawo maganar malamai na cewa ba a wa azzalimi hidima, sai dai kana mai abin nan, duk wanda kana iya wanda haka dai, ko da addu'a ya biɗe ka dai, ai akwai addu'ar da za ka yi mai, amma ba ka yi mai hidima ya cika da zalunci. To ya ce malamai sun yi dalili da wannan aya, wala takunanna zahiran lil can lil mujrimi ya kawo zahiran mu'inan, mai taimako, lil kafirina fi amri, ga kowane irin al'amari kaka taimaki kahiri, bi mudaratin ko fi amrin ko bi mudaratin au ijabatin, ko kai musu mudarati, lallashi, au ijabatin, ko ka karɓa, ila madalubin, zuwa ga abin da sun ka bida, kakka yi. In dai kafiri na ka bida abin da ya bida duka ce kai mai, kakka yi. Fa innahu ingra'ul lahum, cuncunawa na awaka cuncuna suka su yi abin. Wala can an ce lil mujrimina, can wanda ta ƙunshi abin nan, lil zalimin mun kai can, wala takuna zahira lil zalimin ce can ko lil mujrimina mun baya. Wala sai Mallam Abdullahi ya ta kawo maganganun malaman tafsiri game da wannan magana, ya ce sun yi hujja da kaza, sun yi hujja da kaza da akanta. Wala yasuddannaka.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله
Wala yasuddannaka, asluhu yasuddunannaka. Huzifa nunur raf'i, an ka shahe nunin raf'a masu nahau, ilal jazmi, don mai jazma. Wal wawu al fa'il, kuma an ka shahe wawi wanda shine fa'ili, liltiqa'iha, don haɗuwar ta ma'an nuni sakina. Wawi ta haɗu da nuni sakini, an ka shahe ta wawin fa'ili. An ayatin lahi, kada su kange ka, kada su tare ka ga ayoyin Allah, ba'da iz unzilat ilayka, bayan an saukashe ta gare ka. Allah ya ce mai wad'un nasu biha, kire mutane da ayoyin Allah, ila rabbika, zuwa ga kadaita Ubangijinka, zuwa kadaita Ubangijinka da bauta ma Ubangijinka. Wala takunanna minal mushrikin, kakka zan daga cikin masu tara ma Allah da wani. Manzon Allah, Allah ya tsare shi ga haka. Wato awa abin gana aka yi muna mu aka faɗi. Bi musa'adatihim, da taimakon kahirai, ala tarki tauhidi, bi sun bar tauhidi a ce a taimake su. Walan yuwassir jazim, mai jazma wala ɗin nan lan nahiya bata yi tasiri ba fil fi'ili, ga fi'ili, maganar masu nahawu. Bi bina'ihi, don fi'ili mabni na, don an gine shi saboda saduwa ne da nunu tawkidi ko. Wala tad'u ko, kakka bauta ma ilahan, wani abin bauta, akharan daban ma Allah tare da Allah. Qad'un yankewa na li idma'i ko, haka ne, li idma'il mushrikina, an yanke dan mahakahirai an musa'adatihim ga annabi shi taimake su. La ilaha, ba wanda ya cancanci bauta illa huwa, sai shi ɗai Allah. A kullu shay'in, komi da komi, halikun, mai mutuwa na, komi zai mutu, illa wajhahu, sai zatin Allah ɗai. Zatahu, zatin Allah ɗai abe mutuwa. Wata aya Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa ƙasa mai ƙarewa na, mai mutuwa na. Wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka ɗai ka saura. An kai ta'aziya, an kai alfahari. Allah ko ɗai ka haka. Shi yasa kowa ya alfahari sai ya faɗi. Ana ce mai ta'aziya. Allah ya wa kowa ta'aziya, ya ce kullu man alaiha fan. Kowa a bisa ƙasa sai ya mutu. Kaga an wa kowa ta'aziya. Ta'aziya ta Allah ya wa kowa. Sannan kuma wanga shi ko alfahari na, ya ce ni kaɗai. To in kai bugun gaba ka ce kai ni ɗai, ni ɗai ni isa in yi kaza. To i haɗa, ji tsoron wannan magana. Ai ni ɗai ni isa, ni ɗai ni isa in yi kaza, ba wanda ya isa in ba ni ba. To magana Allah nan ka ai koyi da ita, faɗuwa akai. Lahul hukumu, Allah shi ɗaya adda hukunci mai zartuwa, annafizu fil khalqi. Allah shi ɗaya adda hukunci mai zartuwa cikin talikai. Ko ka shirya wani hukunci, in Allah ba shi ya shirya ba, bai zartuwa, bai kai ko ina. Wa ilaihi turja'un, kuma ga Allah ɗaya za a maishe ku bin nushuri, da tashi lahira. Minal quburi, tashi daga kaburbuka, lil jaza'i, don ai sakayya, alhaqi, na gaskiya. Suratu Ankabut. Za mu ɗan ƙara kaɗan cikin ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Suratul Ankabut makkiyatun, ta sauka Makka, 99 ayatan, ayoyinta 69 na, haka ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Kan ji ga Alaramma yadda ya ce alif ɗin ne, shi ɗaya ba a wa madda. Wa ma min alif min harfi maddin fa yumɗala. Ko? Ba shi ɗaya ba, amma wannan ja ne aka yi ƙwarai masu karatu. Lam Mim. Mimin ma ja aka yi, Allahu a'lamu bihi. Allah shi adda sani da abin da shi ne da alifin nan da lamun da mimun. Ahasiban nasu, Allah ya ce, shin mutane na zaton an yutraku, a bar su, an yaqulu, don ɗaya sun ce amanna.
To ka to ka imani, an yadda ka imani da duk abin da Allah ya sauka suwa, sai Allah shi barka haka nan? Ai duk wanda ya imani sai Allah ya jarabai da nau'o'in jarabawa a gani. Wato wani a jarabai a gani imani ne na gaskiya na, wani kuma mai raunin imani sai a ga mai raunin imani, ko da dai imani ne na gaskiya na, sai an ga raunin imani gare shi, don Allah ya bayyana. Allah ya ce kuna zaton don kun ce kun gasganta kun musulunta in ƙyale ku haka nan? An yaqulu liqaulihim, don cewa su amanna, don ɗaya zancen su cewa mun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba a jarabe su ba, la yuktabaruna. Saboda kowa an mumini shi Allah zai jarabai shi, hankuri da jaraban nan. La yuktabaruna, suna zaton shikenan don sun ce su musulmi suke ba zan jarabe su ba, ba a jaraba su ma ya tabayyana bihi imanuhum, ko da abin da haƙiƙanin imani sun zai bayyana. Nazala, wannan aya ta sauka fi jama'atin amanu, wa jama'a ta sun fito sun kai imani, fa azahumul mushrikuna, kahirai sun kai ta wahalshe su, har kashe mutum an yi. In an yi imani a kama mutum a ɗamre a kashe shi. Allah ya ce duk jarabawa ta, sai na jaraba ku. Fajazi'u, sun ka kasa hankuri. Ai hasibu sun ko ai a hasabu, suna zaton tarkahun, shi yasa wato a hasiba ɗin nan maƙuli biyu gare ta, an ɗin nan ta ruhe maƙuli biyu, ma'ana a hasibu tarkahum gaira maftunina. To nan maƙulan na biyu sun ka bayyana. A hasabu ko hasiba ko hasabu duk ɗaya na ko? A hasibu sun yi zaton, hasibu da yake a hasibu fa'ilana, a hasibu sun yi zaton tarkahun a bar su, barin su, gaira maftuni na alhalin suna wani waɗanda an ka jaraba ba a jarabe su ba. Liƙaulihin, don ɗaya cewan su amanna, don ɗaya zancen su mun yi imani, ana barin su. Bal, ba haka nan na ba. Labudda an yumtahanu, labudda sai an jarabi masu imani bi azal kufar, da cutar kahirai, saboda ɗaya kuna musulmi kahirai su ta cuta muku. To duk jarabawa ta daga Allah. Wal hijrati, ashe ayi hijira a bar ƙasar kahirai a koma ƙasar musulmi, duk jarabawa ta. Ka bar gidanka, ka bar dukiyarka, ka bar kaza, duk jarabawa na. Wal jihadi, a ce ayi jihadi, duk jarabawa na. Zamanin sallallahu alaihi wasallam nan an jaraba aka gane munafukai, babu masu imani, ba masu imani na ba. Wa raddu shahawati, a ce ka kakkaɓe shawa, duk wata shawa wadda ya zama ta dace da musulunci ba, a ce ba a yarda, kana so a ce ka bar shi, duk jarabawa ta. Wa waza'ifi da'ati, da ayyuka na da'a, ta kai azumi, duk jarabawa na. Kakka ci abinci, kakka kusaci iyali, duk jarabawa na. Wa anwa'il masa'ib, da nau'o'in musibbu, musiba ta samu musulmi, fil anfus, ga rayuka, kila masoyinka shi rasu, abin da haka so shi rasu, abin nan, ko kai kanka a jarabe ka da wani rashin lahiya ko wani abu, to duk dai sai an jaraba. Ko ka rasa abin da ka samu, duk jarabawa ta. Wal amwali, da kuma musiba ga dukiya, dukiyar abin nan da ka samu ta samu abin nan, a jarabe ka da ita, ka rasa ta, duk jarabawa ta daga Allah. Liyatamayyazal mukhlisu, don mai imani, mai tsarkin imani, mai gaskiyar imani, mai farin imani shi bambanta. Allah kan ya san abin da a ɓoye, amma Allah yana son shi nuna ma mutane, shi tamyizi, shi gwada wa mutane hikima tai. Lahiya lau ko? To madalla, to madalla. Allah yana son ya gwada wa mutane, wato Allah yana son ya gwada wa mutane akwai hikima ciki. Wani an ka jaraba shi yana da raunin imani, ko da dai musulmi na, sai ga raunin imani ne. Wani kuma in dama bai yi imani da gaskiya ba, abin nan, munafiki na, sai ta bayyana. Don mai farin imani shi bayyana minal munafiqi, munafiki, wasabitu, mai tabbataccen imani shi bayyana, ko miyana fi dini, ga addini. Wani munafiki na da an jaraba ana gani, Allah ya bayyana wa mutane. Wani kuma imani ne ba tabbatacce na ba, rawa shi kai. A mai imani na, amma dai imani ne bai tabbata. To shi kuma a ga raunin imani gare shi. To duk jarabawa na. Shi na wani gaje domin a gane musulmi wanda an jarabe mu da tsoro don sai rawan ru'uba ko domin a gane musulmi wanda ya yi hori. Abin ga magabata sun waƙe ne abubuwan ga domin a gane musulmi wanda ya hori.
To don haka duk abin da ya samu musulmi, hankuri zai yi shi mai da abin ga Allah. Dama musulunci rabi hankuri, rabi godiya. Ayi godiya abin nan, amma musiba ba ta samun ka kai wani abu. Shi yasa an ka hana in mutuwa na a ce ayi ta kuka, ayi ta abin hargo. Amma dai za ka yi musiba da duk mutum ya same ta zai ji ciwo. Allah bai kama da hawayen da kai da kuma jin ciwon da kai da zuciya, duk ba ikon kana ba. Amma dai da harshen ka Allah zai kama a ga imanin ka ba sabit na ba. Wa sabitu, da mai tabbatacce, fi dini, ga imani, ga addini, mina muldaribi, daga mai bubbugawa, addini ne rawaya shi kai. Liyana, kuma dalilin yin haka Allah zai jarabi musulmi da musiba iri-iri don su samu maɗaukakar daraja. Duk musulmi ya yi rashin lahiya, kaga wata musiba ta. Duk musulmi ya rasa masoyi, kaga bakin ciki na. Duk musulmi ya yi bakin ciki, duk musulmi ya samu ya rashi, an ka samu ya bakin ciki, to wata daraja ce ta lahira Allah zai ɗaukaka. Shi ya hikima haka. Bayan an bayyana an gane mai tabbataccen imani, to ba haka nan ba kuma Allah zai ɗaukaka darajarka ta lahira. Kila abin da aikin ka bai ko kai ka gare shi. Waliyanalu, don su samu, bisabri alaiha awaliyar darajati, awaliya madaukakan darajati, darajoji, alaiha, bisa ga hankurin da sun kai. Allah ya ce wala qad fatanna allazina min qablihim, ai ba su ɗaya ba, mun jarabi waɗanda a gabanin su. Ai zalika sunnatullahi aljariya, wannan sunna Allah ta mai gudana, haka take har a gama duniya, fil umami, cikin al'ummomi, kulliha, dukkanta. Fala yanbaghi an yutawaqqa khilafu, bai ko kamata musulmi ya ce shi na sauraren Allah bai jaraba shi ba. Kullum kai tunanin Allah zai jaraba ka, imanin ga da kake ciki, don ka samu ɗaukakan lahira, kuma don a bayyana wa mutane Allah ya sa abin da ɓoye, a bayyana mai farin imani, a bayyana wanda ya zan imani ne bai tabbata ba, sannan a bayyana munafiki. Wa fil Buhari, ya to cikin Buhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun ka to ana ta waharshe su kahirai, kahirai na ta wahal da duk wanda ya ce ya imani da sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ku yi hankuri. Can yukhadhu rajulu mimman qablakum, manzo Allah ya ce ana kama mutum daga cikin waɗanda aka gabanin ku don sun yi imani, fa yufaru lahu, ayi gina gare shi, fil ardi, a sa shi cikin ƙasa, wa yaj'alu fiha, a sa shi cikin ƙasan nan, wa tutabil minshar, a tore zartu, a wagi zago haka, sai a ce ka rabu da addinin ka ko a yanke ka, a raba ka biyu. Ko yudawa aza zartun nan ko gizago ala ra'asi, ga kai ne, ko yaj'alu, a mai sai a sanya shi nisfaini, a bai shi rabi biyu, har a yanke shi saboda addini ne. Kai an kai wage a to a hasa wuta, a hura wuta, ya to Ashabul Ukhdud, sai a ce duk wanda bai bar imani ba a jefa shi cikin wutan nan. Ai ta jefa mutane cikin wuta da rayuwarsu saboda imanin da sun kai da Allah da manzo. Saboda haka abin da ma an kai baya bai ko kai abin da an kai gaba. Allah ya ce ai mun jarabe wasu, saboda haka ai haƙuri. Wajo Allah sanya ma yasuddu zalika, wannan bai hana mai addini ga addini ne. Amma fala ya'lamanna Allah, Allah zai bambanta mu mutane. Shi Allah ya san abin da a ɓoye, to amma shi na gama ilimin ɓoye da bayyane shi Allah, kuma shi bayyana wa mutane. Wala ya'lamanna Allah, lalle wallahi Allah zai san, zai bambanta, la yumayyizanna, zai bambanta, aw ko wata fasara la yujaziyanna, Allah zai sakamako ga allazina sadaqu fi imanihim. Amma kuma in an yi hankuri, wanda ya gaskiya ga imani, Allah zai mai sakayya. Wala ya'lamanna al-kazibin, kuma Allah zai san makaryata fihi, ga imaninsu. Ko to akwai ɗan sauran lokaci ƙara? Ƙara muna mutum.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
To mutum. To mutum. Am bari ta wannan ba haka ba ma, ahasibal ladzina ya'maluna sayyi'ati, shin waɗannan, bari waccan magana.
Shin waɗannan da sun ka aikata miyagun ayyuka, kahirci da swaɓe-swaɓen Allah, suna zaton halan an yasbiquna, Allah ya ce za su kucce muna? Ai ba su kucce muna. Duk waɗanda sun ka aikata sabon Allah, Allah ya ce ai ba su tsere muna, ba su kucce muna. Suna zaton fala nujazihim, ba mu saka musu, an masawihim, ga miyagun ayyukan da sun ka yi. Sa'a ma yahkumun. Hukuncin ga da suka yi suna ganin wai tsere mu, kucce mu da kubuce mu da za su yi. To hukuncin nan sa'a yayi muni. Ai hukumuhum, ko wannan hukuncin su, haza wannan ya muni. Mutum na wa Allah laihi shi na ganin awa kucce mu Allah zai. A'a, ba mai kucce mu Allah. Man ja'a, no, man kana yarju liqa Allah, in kaga dai Allah ya barka barin ka ɗaya ba, wato ihmalun ko ihmalun la ihmalun, jinkirtawa ɗaya na Allah kai, amma ba barin kai ba, jinkiri ɗaya na yama cikin wata hikima. Man, wato mutum, man kana yarju liqa Allah, wanda duk ya zan shina wato tsoron gamuwa da Allah, ko shina fata shi gamu da Allah, fil jannati, cikin aljanna, bi ru'yatihi, da ganin Allah cikin aljanna. Fa inna ajalallahi, sani lalle ajalin Allah, la'atin, lalle ajalin Allah na tahe, ba makawa, kowa da kowa sai ajali ya to mai. Fa inna ajalallahi, ajalin Allah, bihi, da abin ga da an ka faɗi da haka nan ɗin nan, atin, mai towa na, la mahalata, ba makawa. To abin da dai annan, fal yubadir ila ma yusaddiqu raja'ahu, duk wanda ya tabbata shina jin tsoron shi gamu da Allah, to shi gaugawa, shi gaugawa zuwa ga abin da zai gasganta dan mahaggata shi. Mimma yujibul qurbata, shi gaugawa shi abin da zai wajabta mai samun kusata ga Allah. Kullun kan waye gari ka dibi abin da zai kusata ka ga Allah, abin da Allah ya yarda da shi ka yi, to da har mutum shi mutu. Kullun kai waye gari har mutum shi gamu da Allah bisa yarda. Mimma yastawjibul qurbata, daga abin da ke wajabtar da kusata ga Allah, warida, shi wajabtar da samun yarda Allah. To duk wanda ya gaskanta haka, shi biɗi kusata ga Allah da yarda Allah. To kuma ya sani wa huwa samiu, Allah shine mai ji li aqwalil ibadi, ga zantuttukan bayi, abin da duk sun ka faɗi shina ji. Al-alimu, Allah masani na, bi af'alihin, da ayyukan bayi. Wa huwa haqiqun bit taqwa, ashe kenan shi ya cancanci a ji tsoro ne, wanda ya zan yana sane da ayyukan bayi, wato yana jin abin da suka faɗi, shina sane da abin da suka faɗi, ashe shi ya kamata a ji tsoro ne. Wa man jahadal kuffara.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Na aka ajiye ko ga nisfi. Alhamdulillah.
صدق الله العظيم.
To mu tai, to ina muke? Wa man jahada, Allah ya ce duk wanda ya jihadi. Wa man jahadal kuffara, Allah ya ce duk wanda ya jihadi da kafirai, wa nafsahu, ya jihadi da rai nai, don jihadi biyu na. Akwai jihadi da kafirai, kila sun yi muku abke, ku tsaya saboda musuluncin ku sun ka taho. In kahiri ya to ya kashe musulmi saboda musulunci ne, an ce ya yi shahada. Ki to ɗaya saboda bai son musuluncin ka shi kashe ka, to shahada ka yi. To man jahadal kufara, wanda ya jihadi da kafirai, wa nafsahu, kuma ya jihadi da rai ne, ka hana ma ranka abin da taka so, in dai Allah bai yarda da shi ba, kana so ne ka hana. To jihadun nafsi yayi komi wuya. Fa inna ma hasani yujahidu li nafsi, shina jihadi don kai ne dai, jihadin nan kai ne shi ka unhwani. Naf'u mujahadatihi, unhwanin jihadi ne, maqsurun alaiha, abin takaitawa na ga kai ne. In jihadin kafirai kai, kai zai unhwani. In jihadin ranka kai, kai zai unhwani. Inna Allah, dahir Allah, laganiyun, Allah mawadaci na, anil alamin. Ko duka an taru ba a bauta ma Allah ba, an yi ta sa'an ma Allah, bai cutar ma Allah da komi. In an abin an taru an bauta ma Allah, bai ƙara Allah da komi.
In an taru ana sabon Allah, bai rage Allah da komi. Saboda haka inna Allah laganiyun anil alamin. Allah mawadaci na anil alamin ga dukkan talikai. Al khalqa, al khalqi ko? To abin Allah ya wadata ga barin duk talikai, bai da buƙata gare su. Durran dukansu. An ka ce al'alamina. La hajata lahu, babu buƙata ga Allah, ila da'atin. Allah bai buƙata ga da'a kowa. Kowai da'a kai ne ya unwana. Wallazina amanu wa amilus salihati, su ko waɗanda sun kai imani, sun ka ba da gaskiya, sun ka aikata kyakkyawan ayyuka, ayyuka nagari. Allah ya ce lanukaffiranna anhum, wallahi za mu karkare musu sayyi'atihim, miyagun ayyukansu, bi amali da'ati, da aikin da'a. Idan mutum yayi laihi ko musul abin nan, ko kahiri na yau ya toye musulunta, shikenan duk abin nan, duk zunubi ne bai da ko guda a ranar da uwa ta haihuwai. An ce ma wasu sun ce duk laihin da yawa Allah dai an shaye, wasu sun ce kai har wanda yawa mutane Allah ya ɗauke mai. To saboda haka ko musulmi shi ko yayi laihi sai ko yayi da'a ga Allah, to sai da'a ga ta shahi laihin can da yi. Lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce za mu karkare musu miyagun ayyukansu bi amali da'ati, saboda aikata da'a nan da sun kawo Allah. Kuma wala najziyannahum, wallahi za mu yi musu sakayya ga ahsana, mahi kyawun allazi kanu ya'maluna. Za mu saka musu, in kai aikin da'a sai Allah ya saka ma abin da yahi naka. Ahsana, mahi kyawun allazi, abin nan kanu ya'maluna da sun ka zan suna aikatawa. Ai ahsana jaza'i a'malihim, za mu saka musu da mahi kyawun sakamakon ayyukansu. Au ahsana, koko ahsana bi ma'ana hasanana. Don can bayan mun yi magana, in mutum ya aiki na abin ayyuka na, to sai a bashi ahsanu. Man ja abin nan, wanda ya to da, amma in kalimar shahada ta babu ahsanu gare ta, to shi kenan sai ta zan babu tabdili nan, don babu abin da ya kalimar shahada, babu abin da ya la ilaha illallah. To wa au ahsana ko ahsana bi ma'ana hasana yake, waton za mu saka mai kyakkyawan aikin da ya yi, kyakkyawa ne, ko mahi kyawo ga sakamakon aikin da ya yi. Wa nasbuhu, nasba ta shi ahsana, bi naz'i, da cire alkhafidi mai hablana. Wa in huzifa nazmu lil munjarri, ya an ka shahe harafin jarra to nasba bayyana ta kai. Bi naz'il khafidi ko da cire mai habla shine bi ahsana, sai an ka shahe ba'in jarra sai nasba ta bayyana. Maganar masu nahawu ne. To wasainal insana bi walidayhi, sai maganar daɗa mutum ga mahaifa ne bayan ya ba da haƙƙin Allah. To nan za mu ajiyewa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai ayi salati, ayi addu'a. Ayi salati.
Salati 10 ga Annabi.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka da girman wannan Qur'ani mai girma, da wanda ya saukar da Qur'ani biyu alaihi salatu wassalam, da wanda ka saukar da Qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mu zunubanmu da kurakuranmu, gafarta mu zunubanmu da kurakuranmu. Allah shi gafarta mu abin da muka gabata, da abin da muka jinkirta, da abin da muka ɓoye, da abin da muka bayyana. Ya Allah, gafarta mu iyayenmu da ubannanmu da waɗanda sun haka bace mu da imani. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo suka hora, masu hannuwa da abin da sun ka hana. Mai buƙata duka, Allah ka san bukatocinmu, Allah ka san abin da cikin rayukanmu, Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo suka hora, masu hannuwa da abin da sun ka hana. Ka ba mu lafiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa Qur'ani ya zan jagora gare mu duniyar mu da barzakh da lahira. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, abin da mu gane ba Allah ka gane shi mu, abin da muka gane Allah ka ba mu ikon aiki da shi.
Allah muna roƙonka, Allah ka biya buƙatotinmu da buƙatar waɗanda sun ka roƙe mu addu'a, buƙatotinsu na alkhairi. Ka zauna shi mu lahiya, ka zauna da ƙasar mu lahiya. Ka zauna shi mu lahiya, ka zauna da ƙasar mu lahiya. Mai wannan littafi mufassiru Shehu Abdullahi Gwandu, Sa'irul Auliya, Allah ya ƙara musu karamar barza. Allah ka tara mu da su Darus Salam. Allah ka tara mu da su Darus Salam. Allah ya ƙara Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi da Sa'irul Auliya karamar barzahu. Allah ka tara mu da su Darus Salam. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi. Allah ka ba mu hidaya. Allah ka ba mu hidaya. Allah ka ba mu hidaya da husnul hatimati. Allah ka ba mu hidaya da husnul hatimati. Allah ka ba mu hidaya da istiqama da husnul hatimati. Allah ka ba mu hidaya da husnul hatimati. Allah ka ba mu hidaya da husnul hatimati. Allah ka ba mu hidaya da istiqama da husnul hatimati. Allah ka zauna shi mu lahiya. A'da addini ya rabbal alamin. Sirr bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, karatun da sarkin malamai ke yi muna, Allah ka sa albarka ciki. Allah ka sa albarka ciki. Allah ka sa albarka ciki. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da sarkin malamai ya karantar da mu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah ka ba mu ikon kare kawunanmu daga dukkan abin da an ka tsawatar da mu. Allah ka yi ma malam kyakkyawan sakamako, ka sa wannan karatu da ya yi muna ya zama sanadiyar tsira gare shi da kuma mu gaba ɗaya. Alaramman shi, Allah shi ma ka saka mai da alkhairi, ka ƙara ma rayuwarsu albarka ya Ubangiji. Mai martaba Sarkin Gwandu, ya Ubangiji Allah ka ƙara mai lafiya, Allah ka ƙara mai jagoranci, Allah ka ƙara mai jagoranci. Shugabanninmu gaba ɗaya tun daga na ƙasa har na jiha da sauran wurare, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ƙara masu iko na ciyar da ƙasarmu gaba da kuma ciyar da al'umma gaba. Allah ka ba su iko na kama ma addini. Iyalanmu da ɗiyanmu gaba ɗaya, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Allah ka sada mu gaba ɗaya da albarkar da ke cikin wannan wata. Allah ka sada mu gaba ɗaya da albarka da alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka rabbanta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za ka kare daga shiga wuta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su ribantu da dukkan alkhairan da ke cikin waɗanga kwanaki na Ramadana. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنت الله لا إله إلا أنت الأحد والصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Wala Allah ya saka da alheri. Malamai, Allah ya saka mu da alheri baki ɗaya. Wannan abubuwa da malamai suka yi ta yi da yunƙuri da dukkan matsalolin da a ciki da suka daure aka yi ta yi, Allah ya saka musu alheri. Allah ya ƙara mana albarka. Galadima shi ya kamata iske mun tsara akan shi zai zo da madadin mai martaba zan dai abubuwan da yadda Allah ya kaddara za su kasance. Sai a yi haƙuri da wannan uzuri. Allah shi ƙara martaba lahiya, Allah shi ƙara martaba lahiya, Allah shi ƙara martaba lahiya. Malamai, Allah shi ƙara saka mu da alheri. Allah shi ƙara saka mu da alheri. Har yanzu da yake an kai ƙarshen tafsiri a nan wurin, amma dai azumin bai ƙare ba kuma lokaci bai ƙare ba, muna matsaloli da yawa, musamman matsalolin tsaro, musamman matsalolin tsaro da dukkan hitun da ake ciki na ƙasar nan. A duƙufa dai muna addu'a Allah shi raba mu da wannan hitoni na ƙasar nan. Allah shi raba mu da wannan hitoni na ƙasar nan. Jama'a, a duƙufa cikin wannan lokaci, cikin lokacin kowa a rinka addu'a Allah shi raba mu da wannan hitun da ake ciki. Allah shi raba da wannan hitun da ake ciki. Allah shi mana albarka. Matasan mu, Allah shi musu albarka. Matasan mu, Allah shi musu albarka. Wanda ba su da abin yi, Allah ka su ayi mai albarka. Allah ka su albarka. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Mai martaba, Allah shi ƙara mai lahiya. Allah shi ƙara mai lahiya. Allah shi albarkace mu baki ɗaya. Ƙasar nan tamu, wannan jihar tamu, Allah ka mata albarka. Shugabannin mu gaba ɗaya, Allah shi taimake su. Ya kama musu ga ayyukansu. Shi kama musu ya abin da Allah ke so ya yarda da shi. Allah shi taimake su muna abin da ke amfanin mu. Shi abin da ke amfanin mu. Rahman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisir bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.